الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، musulmi ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan yini mai tarin albarka, yini na Juma'a, wanda shine yini na 21 ga wannan wata na 11 a Musulunci, Zulqa'ada kenan, hijira ta manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina yau tana da shekara 1447, wanda ya dace da 8 ga watan 5 miladiya shekara 2026, wanda da ikon Allah ta'ala muke a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidu Ibn al-Qayyim al-Jawzi da ke nan garin Arlit, wanda kuma muna gudanar da karatu ne a cikin littafin Minhajul Muslim, tafarkin mutum musulmi, a inda yau insha Allahu ta'ala karatunmu za mu tashi ne a me yake da suna a cikin almadatu thamina fi shufa'ati wa ahkamiha, madda ta 8 a wannan ɓangare da ya shafi harakokin kasuwanci. Wato ita za ta yi mana magana ne a cikin shufa'a da kuma hukunce-hukuncen komi ake kira da suna a shufa'a. Malam a nan ya yi bayanin komi ake nufi da shufa'a. Shufa'a shine haƙƙi na fifita ɗaya daga cikin masu tarayya su biyu, wato a cikin wani fili wanda za a sayar da shi, ko kuma wata gona ko wani gida ko abin da ya yi kama da haka, shine ake kira da suna a shufa'a. Malam nan ya kawo ta'arifin shufa'a ɗin, ya ce ta'arifuha, abu na farko sanar da kai me ake nufi da ashufa'a. Ya ce ashufa'a hiya akhdhu shariki hassahu hassata sharikihi allati ba'aha bi thamaniha alladhi ba'aha bihi. Yace abin da ake kira da suna ashufa'a ita ce wato kamawa ko kuma riƙo ko karɓa ta abokin tarayya game da kasansa tare da abokin tarayyarsa game da abin da suke da tarayya da shi, wanda ya saye ta da kuɗinta wanda asalin haka aka sayar da shi wannan gurin, ba tare da ƙari ba tare da komai ba. Kenan misali kai kana da, wato kuna da fili da kai da wane kuke da tarayya da shi wajen mallakarsa, ma keken fili ne, amma ba a raba shi tsakanin kai da shi ba, kun dai siye shi ne kuɗi jimilce dunkule adadi kaza. To yanzu sai kai kake da buƙatar ka siyar da naka kasan, ba a riga an sa iyaka an raba ga naka ga nashi ba, amma dai wurin haɗe yake waje ɗaya. To yanzu in za ka sayar da naka, baka da ikon ka kirawo wani mutum na waje ka siyar masa da wannan gurin, sai ka fara ba da tayi akan wannan mutum wanda kuke da tarayya wajen mallakar wannan filin kubi da kai da shi. In dai ba a sa iyaka ba, ba a hidda ƙofa aka raba aka bambanta su ba, da sun bambantu to yanzu babu tarayya, kowa an san iyakan nashi, yanzu ya zama maƙocinka, ka zama maƙocin shi. Amma in wurin yana wato me yake da suna haɗe da juna, baka da ikon saidawa sai ka fara tuntuɓarsa, sai in bai da buƙata, in ya so sai ka ainihin nemi wani. Shine wannan abin da wannan gaɓar za ta karantar da mu. Ya ce wa ahkamiha, hukunce hukuncen tahiya ita ce na ɗaya, ya ce thubutiha shar'an, tabbatacciyar wato cinikayya ce a shari'a. Ya ce thabatat shufa'atu bi qada'i rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama biha.
Shufu'a ta tabbata saboda hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya yi a kanta. Faƙada ya ce, faƙada ruya fi sahihi an Jabirin bin Abdullahi radiyallahu anhu qawluhu. Hakika an rawaito cikin Sahihul Bukhari daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara musu yarda, daga maganarsa da ya ce: qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi shufa'ati fi kulli ma lam yanqasimu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hukunci da abin da ake kira da suna shufa cikin duk abin da ba a riga an raba shi ba. Mallakinku ne ba a raba shi ba. To yanzu kana so ka sayar da naka, to sai an yi zancen abin da ake kira da suna shufa, fifita ɗaya daga cikin waɗanda kuka mallaki wannan abin cewa in yana da buƙata ya saya, in baya da sannan a sayar ma wani. Ya ce fa idza waqa'atil hududu, amma idan iyakoki suka tabbata aka ajiye su, an yanka wajen, an hidda ma kowa iyakarsa, wa surfatu turuqu, kuma hanyoyi aka fidda su, kowa aka bashi ɓangaren hanyarsa, wannan ma aka fidda mai ɓangaren hanyarsa, kamar da yadda ake yanka kare. In gwamnati ta yanka, ta iya yawa kai ka samu ƙofar gidanka ya fita ta gabas, wane kuma nashi ya fita na kudu, alhali da asalin wurin kuma mi dunkule yake waje ɗaya. To in an samu an yanka sai ƙofofi suka bambanta, iyakoki suka bambanta, to shikenan in an yi haka fala shafa'a, babu wannan shafa'a din, babu ita. In dai hanyoyi sun bambanta har an sa iyakoki, to zancen ka ce in zan sayar dole sai na waiwaye ka bai taso ba, saboda ba mu da alaka ta dole wannan ta tarayya cikin wurin da ni da kai. Amma in yana dunkule waje ɗaya, to ba ni da ikon in saida dole sai na tuntuɓe ka. Wannan shine ka'ida da musulunci ya kawo an. Kenan wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaice shi cikin Kitabu Shifa, kuma Muslim ma ya kawo shi cikin Kitabul Masaqa. Wato don haka wannan hadisi ingantacce ne, kuma yana bayyana mana asalin abin da ake kira da suna da wannan ɓangare na ciniki da ake kira da suna ashufu'a, shine wato me yake da suna fifita ɗaya daga cikin wato masu haƙƙi cikin abu guda ɗaya wanda suke sun mallake shi tare da juna. Wane bai da ikon ya saida sai ya tuntuɓi wane tukunna, don idan ka saida to za a iya samun matsala, kuma an samu matsala wannan abin zai iya jefa gaba da ƙiyayya tsakanin kai da shi wanda babu mai iya kashe ta sai Allah. Shi kuma musulunci bai son a samu tsatsaniya da gaba da fushi tsakanin musulmai 'yan uwan juna. Shi yasa aka kawo wannan ka'idar. Duk da haƙƙinka ne ko ba haka ba, amma an ji haƙƙinka ne, to ɗan uwanka wanda kuke da tarayya da shi, shi ma yana da haƙƙi na mujawara da yake da kai, makotaka cikin abin na ƙud da ƙud wanda ba a riga an feɗe ba, an ba kowa nasa. Na biyu ya ce la tuthbitu shufa'a illa fi ma huwa qabilul qisma. Wato ita wannan shufa'a ɗin ba ta tabbatuwa sai cikin abin da yana iya karɓar an iya kasa shi, sai abin da ana iya kasa shi a raba a ba kowa nashi. Abin duk da ba zai kasu ba, to shi wannan babu wannan wato tsarin na shufa'a a cikinsa. Fa in kana ghaira qabilil qisma, idan abin ya kasance bai iya karɓar rabawa, ya ce kal hammamati, kamar a ce bayan ɗakuna ne, kama a ce dushar dushar ne haka ko dushar ne. Ya sannan sai ce wal azhiya wa duri adayyiqa, da kuma ainihin azhira, wato wancan dush dush, da kuma wani abu wanda yake wato keɓantacce, ko kuma a ce gidaje waɗanda suke ƙuntatattu. Fala shafa'a, wannan babu shafa'a a ciki. Liƙaulihi sallallahu alaihi sallama, saboda faɗin annabi sallallahu alaihi sallama can da ya ce fi ma yanqasimu, ash-shafa'atu fi ma yanqasimu, ana yin shufa'a ne cikin abin da yana iya kasuwa, abin da ba zai iya kasuwa ba babu ita a ciki. Kenan sai abin da ana iya kasa shi a rarraba shi, kowa a bashi nashi, to cikin shi ne ke da wannan. Amma abin da bai karɓa haka to babu shi, mutum zai yi yadda ya ga dama kenan a wannan lokacin. Na uku ya ce la tuthbitu shufa'atu fil maqsum alladhi Wato duribat hududuhu wa surifat turuquhu, wato shufa'a cinikinta bai tabbatuwa cikin abin da an riga an raba shi kuma an sanya masa iyakoki kuma an hidda hanyoyi gare shi. Liqaulihi sallallahu alaihi sallama, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi sallama da ya ce fa idza waqa'atil hududu, idan aka sanya iyakoki, wa sarfatul turuqu, kuma aka fidda hanyoyi, fala shafa'ata, babu wannan tsari na kasuwancin shafa'a, babu shi. Wali annahu wato ya'idda alqisma yusbihu ash-shariku jaran, dan saboda fa in li'annahu wa li'annahu ba'da al-qisma, domin bayan an riga an kasa an ba kowa nashi, yusbihu shariku ko shariki, yusbihu shariku, abokin tarayyar naka wajen mallakar wancan fili ko gona, to ya wayi gari ya zama jaran, ya koma makauci gare ka. In dai an riga an sa iyakoki an fidda hanya, to yanzu ba abokin tarayyarka ba ne, ya koma makaucinka. Wala shafa'ata lil jari ala sahihi, shi kuma makauci babu wannan ka'idar ta sai an fara bashi labari akan zance mafi inganci, tare da shi yafi dacewa. Za ka tashi daga nan gidanka ne, Allah ya kaddara ka yi wani a can, za ka koma, to wannan gidan na nan unguwar, mutanen unguwar nan su ya kamata ka tallata musu su asali su fara saya, don saboda kar ka tashi ana zaman arziki da kai ka kawo ɗan bala'i ka siyar masa da gidan, ka kawo musu zanga-zanga a unguwar. Amma a zance ingantacce ba dole ba ne wannan, amma abin da ya fi wannan ɗin shi ya fi, saboda akwai buƙatar in an yi zaman lafiya da kai, to wa'annan da za ka bari ya kamata ka kawo musu makwauci da za su ci gaba da zaman lafiya tare da shi. Ka kawo musu wanda bala'a'e ne, wanda kowa sai ya kuka da shi, ba a san haka. An gane ku? To duk da ya ce a zance mafi inganci ba dole ba ne, to sai a ce mine ne in ba wajibi ba ne, to mine ne? Mustahabbi ne, abin da ake buƙata ne. Ya kamata a samu haka, saboda waccan ka'ida tana nan, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Na huɗu ya ce la shufa'ata fil manquli, babu kuma cinikin shufa'a cikin abin da ana iya cirato shi daga can a kai shi can, a ɗauke shi daga nan a gusa da shi zuwa can. Shine ya ce kathiyabi, kamar tuhahi, wal haywani ko dabba, wa inna ma hiya fil mushari fil musha'i min ardi. Shi kawai wannan harka ta cinikin shufa'a yana kasancewa ne cikin abin da ake tarayya da shi, cikin abin da ake da tarayya cikinsa, min ardin, na filin gona ko filin ƙasa ko wani fegi babba wanda za a iya samun tarayya ciki. A nan ne kaɗai wannan ciniki yake shiga. Amma abin da ana iya ɗauke shi a tafi da shi, babu shufa a ciki. Shi ne ce kamar tufafi, kamar dabbobi. A kaɗai shi wannan haraka ta shufa'a ta taƙaitu ne cikin abin da an yi tarayya a kansa na jama'a daban-daban, wanda ya shafi mallakar fili ko gona ko abin da ya kama da haka. Wa ma yattasilu biha min bina'in wa gharsin, da duk abin da yake saduwa ya wato haɗe da waccan gona ko wancan filin na gini da aka yi a wajen, ko kuma dasa itace da aka yi a wajen, duk wannan su suna ciki. Babban fili ne kuka siya, amma kun yi gini yanzu, kuma kun yi ginin duk da kuka gine shi kuka kewaye shi ba ku raba ba, yana nan haɗe. To in za a sayar, wancan dai shi za ka fara waiwaya ya siya tukunna. In ba zai iya siya ba, sannan sai a zo a nemo wanda zai siya, sai a ma abun kuɗi, ka ware iyaka naka a bashi nashi. Za a yi lissafi da ginin da ke wajen da itacen da aka dasa a wajen. Saboda ni la darara yutasawwaru ma'a ghairil ard, babu wata cuta wadda za a iya suranta ta a nan in ba abin da yake da alaka da ƙasa ba. Wa ma yattasilu biha, da kuma abin da yake da alaka da ƙasa. Fa yarfa'u bishufa'a, shi wannan za a ɗauke shi daga ainihin da yake da suna daga shufa'a. Babu wani wato da abu da za a kawo wanda za a ce cikin shi ana suranta za a iya cutar da mutum in banda filin gona ko abin da ya kama da haka, shi kuma ana ɗauke shi ne daga shufa'a. Na biyar ya ce yasqutu haqqu shafi'i, Bi huduril aqdi aw bi amalihi bil bai'i wa lam yutalib bi shufa'ati hatta madat muddatan. Wato ya ce shi wannan tsari na cinikin shufa'a haƙƙinsa na wajibi yakan faɗi bi huduril aqdi, yayin da wato aka hadarto wane ya zo a gabansa aka ƙulla cinikin saidawa, aw bi ilmihi bil bai'i, ko kuma ya sani da cewa za a saida wannan wurin, walam yutalib bishufa'a, ba a neme shi da ya zo ya siya ba, hatta madat muddatun, har sai da wani lokaci ya riga ya wuce. Ma'ana in an neme ka wato ka zo ka siya ba ka siya ba, kana da masaniya siyarwa za a yi, an baka tazarar lokaci wanda ya kamata ka zo ka ba da kuɗin wajen in kana buƙata, amma kai shiru ka ƙyale har aka zo za a sai da wannan wurin, kana da masaniya, to zancen shufa'a bai taso ba tare da kai. Saboda wancan hadisi da muka karanta da ya ce ash-shufa'atu liman wathabaha, wato shufa'a tana ga wanda ya gaggawa wajen amsa kira lokacin da aka ce me za mu sai da wuri kaza, wanda ya kula ya ba da hamzari sai da za mu, kuma daga nan wata guda za mu sa ya kasuwa, in kana da halin siya ka siya, har wata guda ya wuce aka kai wata biyu baka waiwayo ba, yanzu dan mai wuri ya sai da kayan shi baka da haƙƙi na wancan na cewa bai kyauta ma ba ko ya ci mutuncinka bai jira ka ba kaza kaza kaza. A an gama, an ba shi duk tazara ta damar da za a iya bashi dan ya samu ya mallaki wannan. Mun gane da kyau ko? Wato wannan hadisi wato Imamu wato Abdulrazzaqi ya ce min qawlin Ibn Shuraih, wannan yana cikin magana Ibn Shuraih, wa ma'ana wathabaha badarha, ma'anar wathabaha ɗin nan shine gaggawa zuwa sayan wannan fili, wanda bai yi gaggawa ba to babu wannan shufa'a tare da shi. Wa hadith ash-shufa'atu kullu wato ka hallil iqali, ya ce shufa'a ɗin nan kama wato warware wato ainihin me yake da suna a mari da ke da kwai ne wanda yake tsakanin mallakar wancan da wancan. Da an ba da wannan to kama an halitta ma mutum, an baka dama aka ce ka zo ka siya ba ka siya ba, kama ka halitta ma mutum ya je ya sai da gurinsa babu wani bata lokaci. Illa an yakuna ga'iban, sai idan mutum ya kasance ba shi nan ne, fa inna lahu al-haqqa fil mutalaba biha, to haƙiƙa yana da haƙƙi a neme shi game da wannan fili, walau ba da sinina tawila, ko da bayan shekaru masu tsawo ne yana da haƙƙin a jira shi in bayana. Wane da shi muka mallaki wajen nan amma kuma baya nan, ni kuma ina son in siyar da nawa, ban da haƙƙin in siyar da shi, dole zan jira shi har ya zo tukunna in yi me yake da suna tallata masa, in zai siya ya siya, in ba zai siya ba in ya so daga wannan lokacin in siyar, ko da za a samu tsawon lokaci, saboda wancan kulawa da haƙƙin na tarayya da ake da shi tun mallaka abin tun karin farko. Kaji. Sannan ya ce na shida, tusqitu shufa'atu fi ma idza awqafa al-mushtari mashtarahu aw wahabahu aw tasaddaqa bihi. Wato zancen shufa'a yana ainihin faɗuwa cikin abin da aka mallaka tsakanin kai da wani, to amma shi wani haƙƙinsa sai ya yi waƙafinsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce gurina wanda muka mallaka rabin nawa ni da naka, to rabin nawa na bayar da shi waƙafi a gina makaranta bayan Allah su dinga karatu a ciki. To zancen ka ce a baka a tallata ma ka mallaka babu wannan, saboda buƙatar da take nan ta wuce taka ta al'umma yanzu ake. Sannan sai ce wato idza awqafa al-mushtari mashtarahu, idan wanda ya siye ya ba da waƙafin abin da ya saya, aw wahabahu ko ya kyautar da shi, ya ce na ba su wane yan uwana da wane kyautar wannan gurin, in ya so ku je a fitan muku da wajen da ni da wane muka mallake shi, zancen shufa'a babu shi.
Aw tasaddaqa bihi, ko kuma ya sadaukar da shi, ya ce wannan abin na bayar da shi sadaka a gina gidan marayu, ko na bayar da shi sadaka a gina asibiti a wajen. To zancen shufa'a babu shi a wannan lokacin, saboda duka abin da aka bayar mai mahimmanci ne, wanda shi ma wancan ɗin wanda kuke da tarayya, in so samu ne yadda ka sadaukar da naka, shi ma ya sadaukar da nashi, don al'umma ta sakata ta walwala, sai ya samu amfani wanda yake mai ta'addi, ya samu alkhairin da ba shi kaɗai zai amfana ba, zai amfani shi kuma ya amfani al'umma. To wannan shi ake so kuma a samu tare da mu, wanda wayannan abubuwan su suka yi mana kaɗan. Abin da za ka yi na alkhairi, wanda alkhairin ba kai kaɗai za ka dinga samun shi ba, a da kai da al'umma za ku dinga cin ribarsa. Wannan shine abin da ya mana kaɗan. Abin da muka kulawa da shi kawai, menene zan samu ni dai, ni zan samu ni dai, ko kuma fani na, a ba al'umma ba. Ya ce id saboda mi thubuta shufa'ati ma'anahu ibtalu hadhihi alqurabi, wato tabbatar da me yake da suna a shufa'a ma'anarsa bata wancan ainihin kusanci din. Wa tashihul qurabi aula min ithbati, wato ya ce id thubutul shufa'a, saboda tabbatar da shi wancan shufa'a din, ma'anahu ma'anarsa ibtalu hadhihi alqurbi, wato bata wancan aikin na neman kusanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala. In aka ce sai an tabbatar da shufa'a, to kaga wancan abin na yin waƙafi da filin ba zai yiwu ba. In aka ce sai an tabbatar da shufa'a, ba da kyautar wancan filin ga 'yan uwa ba zai yiwu ba, dole sai wancan ya mallaki filin. Ko kuma aka ce sai an tabbatar da shufa'a, sadakar da shi ga bayan Allah duk ba zai yiwu ba. Don haka wato watashihu alqurabi aula, inganta kuma aikin nan na neman kusanci gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala a wajen Allah shi ya fi cancanta min ithbati shufa'ati allati la yuqsadu minha illa raf'u dararin maznuni, wato ya fi cancanta daga tabbatar da shufa'a wanda babu komai a cikin taface ana nufin wato tabbatar da ita ne don ɗauke abin da ana tsammanin iya samun cutuwa a cikinsa. Menene yasa aka ce a yi a tabbatar da shufa'ar dama? Don ka a cutar da wani, don ka a cutar da wani. Ta yi kai ba kai ne za ka cuce shi ba, amma wanda ka kawo ya siyi gurin shi kuma mugu ne, sai ya wauce wajen shi. To kaga waye sababin cutar da shi? Kai abokin tarayyarsa, wanda kuma wannan ɗin ba tabbas ba ne za a cuce shi in ka kawo wani ɗin ya siya. An shar'anta wannan ne don kawai tsammanin ka cutarwa ta shigo wadda za ta iya cutar da abokin tarayya ka, don haka ne aka kawo wannan. To don haka in an sami irin wannan, wanda a wani ɗaya daga cikin mamallakan guri yana so ya yi wani aiki na Allah, to zancen shufu'a babu shi. Wancan aikin da za a yi na neman kusanci ga Allah ya fi falala fiye da wancan wanda kawai abin da ya sa aka tabbatar da shi wato gusar da cuta wadda ake tunanin ta iya shigowa, wanda ba a da tabbashin samunta. Allah ka ganar da mu. Na bakwai ya ce lilmushtari wato alghalla wannama lilmunfasil fa in bana aw gharasa falishafi'i tamallukuhu bi qimatihi. Yace wanda ya mallaki wato ainihin fili ko kuma wani abu wanda yake mai karuwa, wanda yake almunfasil rababbe, idan ya samu ya yi gini a ciki ko kuma ya dasa wasu itace a ciki, wannan filin naku ne da kai da wani, to amma an riga an sa wasu abubuwa waɗanda suna ƙaruwa suna haihuwa a ciki, imma gini ne aka yi wanda yana kawo kuɗi, imma wasu 'ya'yan itace ne aka dasa wanda ana ɗiba su. To yanzu wanda yake ashafi'i, wanda yake abokin tarayya wanda za a tallata ma, to ya tabbata gare shi tamallukuhu, zai iya mallakar wannan gurin, amma fa bi qimatihi, da ƙimarsa, ba yadda aka saye shi ba asali. A yanzu ƙimar abin a yanzu, tunda an same wani abu wanda yake sa wannan gurin ya samu nama, ya samu ƙaruwa ta hanyar arziki da suke shigowa wanda da babu shi. Fili aka siye shi fau, yanzu an yi abin da yake kawo kuɗi ya ƙara ma wurin daraja. To.
To mutum aka ce wanda ana tare da tarayya da shi yana so ya mallaki wannan gurin, to dole sai an ma abin kima, sannan sai ya iya mallakarsa. Ya ce au wato qal'ahu ma'a gharimin naqsi, ko kuma wato ya ainihin yanke shi tare da wato me yake da suna garim, mai neman biyan bashi wanda yake naƙas, wanda yake zai rage wannan abin, ya rage ma abin daraja. Idh la darara wala darar, saboda a musulunci babu cuta babu cutarwa. Kenan sai an kiyaye, babu yadda za a cuci wancan ko wancan, kowa zai yi yadda zai ya ba dan uwansa haƙƙinsa ba tare da ya cutar da shi ba. Na takwas sai ya ce wato ahadatu shafi'i alal mushtari. Sannan na takwas shine ya ce nauyin wato ainihin abokin tarayya yana nan akan wanda yake mai siya. Wa ahadatul mushtari alal ba'i, shi kuma nauyin mai siya yana kan wanda yake mai sayarwa. Fashafi'u yutalibul mushtari, shi mai tarayya zai nemo wato haƙƙinsa wajen mai saye. Wal mushtari yarji'u alal ba'i, shi kuma mai saye zai dawo zuwa ga wanda ya saida. Fi kulli ma ya ta'allaqu bima wajabat fihi shufa'a, cikin abin duk da yana da alaka da abin da shufa'a ta zan wajibi tilas a ciki. Haƙƙi na wajibi wanda yake na tilas wato game da abin da ana da tarayya a kan shi, to shi wannan yana kan wato haƙƙin wannan yana kan wanda ya siya, shi kuma wanda ya siya haƙƙin shi yana kan wanda ya siyar masa. Shi kuma wannan wanda yake da haƙƙi na tarayya zai nemi haƙƙinsa ne wajen mai siyan, mai sayan kuma zai dawo zuwa ga wanda ya siyar cikin duk abin da yake da alaƙa da cewa wajibi ne a tsaye da haƙƙin shufa'a a cikinsa. Na tara ya ce haƙƙu shufa'ati la yuba'u wa la yuhabu. Haƙƙi na wato shufa'a ba a sayar da shi kuma ba a bayar da shi kyauta. Ba a sayar da shi, ba a bayar da shi kyauta. Falaisa liman wajabat lahu shufa'atu an yabi a haqqahu fiha. Wato bai da haƙƙi wanda ya mallaki shufa'a ya sai da haƙƙinsa a ciki. Aw ya habahu li akhara, ko ya ba da kyautar shi ga wani ɗaya. Id yabi'aha aw bi bai'iha aw hibatiha munaqadatun lil gharad, saboda lokacin da zai ce ya sayar da ita ko ya bayar da ita kyauta, wannan yana warwarewa ga ainihin buƙata alladhi shur'at lahu shufa'a, wanda buƙata ita ce ta sa aka shar'anta wancan tsari na shufa'a na tallata ma abokin tarayya wato me yake da suna mallakan wajen. Wannan a bayar da kyauta ga wani na daban, amma a bayar da kyauta ga abin da na al'umma ne, shi wancan babu matsala. Wannan kawai ka ce kana da aboki bari ka mallaka masa ko ka bashi kyauta ko ka sayar masa, to wannan shi haƙƙi ne wanda yake ba a sayar da shi, ba a bayar da shi kyauta. Wanda yana da haƙƙi na wato tarayya bai da iko ya sai da haƙƙinsa a cikin wannan fili ko ya bayar da shi kyauta ga wani, saboda lokacin da zai yi ƙoƙarin sai da shi ko ya bayar da shi kyauta, to akwai cin karo lil ghardil ladhi shur'at lahu shufa'a, ga buƙata wadda ita ta sa aka shar'anta wannan tsari na shufa'a. Wa huwa daf'u darari an shariki, shine tunkuɗe cutarwa daga abokin tarayya wanda aka mallaki wajen asali wato kai da shi. Wannan shine babban abin da ake so a kula. Kenan duk wayannan abubuwan da aka zuba, babban abin da ake so a kula a cikinsa shine dai idan da kai da wane kuka mallaki filin gona ko kuma kuka gaji gona, har ta gado ɗaya ce, ta gado ai ta tarayya ce, ita ma ba ta mutum guda ba ce. To a ƙa'ida wani bai kawo wani na daban ya sa cikin wannan fami in sai in fami ɗin sun gaza, ba wanda zai iya sayan wajen ko ba su da buƙata, sun ce kai sai da kayanka, mu ba ruwanmu. To yanzu kaga an hita haƙƙinsu, an gaya musu, in ya so sai ka zo ka kawo wani wannan daban sai ya zo ya siyi wannan gurin. Wannan shine abin da wannan gabar take tallata mana. Kenan makasudin wannan madda shine bayyana mana cewa akwai wani tsarin ciniki na mallakar wuri wanda asalinsa mutum biyu suke da tarayya da shi, ko kuma a ce mutum 10 suke da tarayya da shi. To wajen sayarwa wane bai da ikon ya siyar sai ya bayyana ma abokanan mallakar wannan gurin Cewa zai siyar da nashi in suna da buƙata su siya, in ba su da buƙata su ce ya sayar da kayansa, in ya so sai ya je ya sayar da shi. Wannan shine abin da wannan madda in take karantar da mu. Allah ka ba mu dace. Almaddatu tasi'atu, madda ta tara, fil iqala. Shi kuma zai yi magana ne a cikin iqala. Iqala shine kwance ciniki bayan an kulla shi. Da kai da wane kun kulla ciniki, sai bayan ka tafi gida sai kaga akwai matsala. Wannan abin da ka siyo, lalle lokacin da ka siyo shi baka da larura ko guda, amma yanzu kana zuwa gida sai ka tarar akwai larura ta kuɗi, kuma kai ka riga ka siyo kaza. To yanzu sai ka ruga wajen wanda ka siyo wannan abu ka ce ga abin nan na dawo da shi, matsala kaza ta gitta min, ga kayanka, da Allah ka dawo min da kuɗi na, ban ci ba ban sha ba. Amma a ka'ida cinikin ku lokacin da kuka rabu ya riga yin ya tabbata. To amma yanzu kai me ya dawo da kai? Larura da ka haɗa ta buƙatar kuɗi. To yanzu in ka dawo da kayanka, a ka'ida bai kamata ya rage ma ko sisi ba, sai ya karɓi kayan shi, kai kuma ya baka kuɗin ka, ce Allah ya hore, Allah ya kawo mana ni kuma wanda zan siya zai siya. Shi kenan, kaga ba a samu matsalar komai ba. Da mu yan kasuwar mu yanzu mu ba mu yarda da haka nan ba, ko ba haka ba? In ka gusa ka tafi, sai bayan sati guda ka dawo wanda abin, sai ya ce to ka san mu har yan kasuwa ne, yanzu abin da na sai da ma shi kaza ne, yanzu sai an rage sannan in baka, yanzu ma sai na nemo kuɗin wajen makwabci na in baka. Kuma kawai da razana ce, wayo ne. Kai ya kamata abin da kake so ga kanka ka so ma dan uwanka shi. Kai ma in kana da irin wagga larura kana so ka zo wajen wani yayi ya yaye maka, kai ma to yayi masa. Haka ake so a shari'a. Shi yasa yana da kyau shi wannan harkar iqala din. Yace na ɗaya, ta'rifuha, sanar da kai me ake kira da suna al-iqala. Yace al-iqalatu hiya faskhul bai'i wa tarkuhu wa raddu thamani ila sahibihi wa sil'ati ila ba'iha idha nadima ahadul mutadayi'aini aw kilahuma. Wato ta'arifin mi ake kira da suna iqala shine kwance ciniki da barinsa, da mayar da kuɗi zuwa ga mai su, da mayar da kayan da aka siya zuwa ga wanda ya siyar da su, idan ɗaya daga cikin masu ciniki ya yi nadama akan abin da ya siya ko kuma dukansu. Ya siyar sai ya yi nadamar ya aka yi sai da kayan nan, gaskiya ya hango ya tafka asara. To yana da iko ya zo ya ce wane, tsakani da Allah mun yi ciniki na sai da ma kaza, amma ina ganin dai mu haƙura da cinikin nan, ga kuɗinka, in riƙe kayana, shi kenan. Shi ma wannan wanda aka dawo ma da kuɗi, shi ma kai ya ce a ni wallahi ban yarda ba, ba yiwa in sai abu kuma a ce yanzu a dawo mana da kuma ka kaza kaza, wallahi in ma kwamsariya ne je ka kai ni ko in kai ka. Mu yanzu ka san haka ne, ba sauƙi yanzu saboda kuɗi ake so kamar tashin hankali. To shine sai ya ce wato wannan dai shine kwanci ciniki ta fuska biyu ko fuska ta farko, wanda ya siya ya yi nadama ya iya dawo ma ɗan kasuwa kayansa ya karɓi kuɗinsa, ko kuma ɗan kasuwar da ya siyar ma mai siye shi ma in yana dama cewa kamar ya yanke kansa zai iya dawo da kuɗin ya karɓi asalin dukiyarsa ya je ya aje wanda yake siyarwa ɗin. Fuska biyu kowanne yana amsa sunan iqala. Ya ce na biyu, hukumuha, hukuncinta. Ya ce tustahabbul iqalatu inda talabi ahadil mutadayi'aini laha liqaulihi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce an so wato yin wannan abu da ake kira da suna iqala, kwance ciniki, wato idan ɗaya daga cikin masu cinikayya ya nemi wato a warware wannan ciniki bayan an riga an kulla shi, liqaulihi sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce man aqala musliman bi bai'atahu aqala Allahu athratahu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya wato maida ma dan uwansa musulmi cinikinsa, to shi ma Allah ta'ala Ya kare shi daga wato ainihin kurakuransa da za su iya cin masa, matsalar da za ta gitto masa shi ma Allah ya kawo masa da ita. Ba dai ka sassafta ma dan uwanka ba, to kai ma an tsananin ka zo Allah ya kautan ma da shi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan addu'an ma kaɗai aka ma ka gane ta ishe ka, ba sai an je ma wani, sai an ma wani dogon dogon bayani ba. Wani dan uwanka ya ga ya kwaro ya dawo da kaya, bai ci bai sha ba, ya ce a bashi kuɗinsa, sai ka ga to abin da ya faɗi gaskiya ne, ko ma ƙarya zo yi, ina ruwanka kai dai, abin da ya bayyana na zahiri da shi muke aiki mu shari'a, ko ba haka ba? Ba ruwanmu da me yake ƙarƙashin ƙasa. Zahiri abin nan da ya karɓe shi daidai yake, eh, ba abin da ya canza, eh, yanzu ya ce yana son kuɗinsa, eh, kuma kai akwai kuɗi babu larura, eh, ba shi kuɗin shi, karɓi kayan ka, baka da matsala. In mishi addu'a kama kanka, Allah zai dawo maka da mafi alkhairin wannan. Ga kuma wata addu'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa qawlihi, da faɗinsa da ya ce, man aqala nadiman aqala Allahu aqalahu Allahu yawmal qiyama. Duk wanda ya karɓi uzurin wanda ya nadama game da ciniki, to shi ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karɓi nadamarsa a ranar kiyama. Sai dai wayannan hadisan dukkan su da muka karanta guda biyu, kaf su babu ingantacce ciki. Dukkan su hadisai ne da ifai, babu mai inganci cikin su, ba wanda ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk da gashi nan malamai sun rawaice shi. Malam ya ce a nan ya sa lamba 1, ya ce na farko rawahu Ibn Majah wa fihi da'afun, wa rawahu Abu Dauda fil buyu'i, wa rawahu Ibn Majah, kuma dai dan Maja ya rawaice shi. Na biyun shi kuma wannan wanda muka karanta, man aqala nadiman aqalahu Allahu yawm al-qiyama, shi kuma ya ce rawahu al-Baihaqi fi Sunan al-Kubra bi sanadin sahihin. Sai dai hadisan dukan su babu mai inganci ko guda ɗaya a ciki, amma an gina labarin yadda wannan tsari na iqala yake da su kawai, wato an yi amfani da larabcin ne, amma ba wai dan asalin hadisin ya inganta ba, hadisan ba su inganta ba. Na uku ya ce ahkamuha, hukunce hukuncenta. Ahkamul iqalati hiya, hukunce hukuncen iqala shine na ɗaya ya ce ikhtilafa wato ikhtalafa, wato ya ce ukhtilifa, an yi saɓani, halil iqalatu tu'tabaru fasxan lil bai'il awwal. An yi saɓani shin iqala ana lura da cewa ita wato warwarewa ne ga ciniki na farko, aw hiya bai'un jadidun, ko kuma ita wani sabon ciniki ne. Kina an samu saɓani tsakanin malami, wasu na ganin kwance cinikin farko ne, wasu na ganin a wani sabon ciniki ne za a sake. Ka tafi da shi ka dawo, to yanzu nawa za ka siya, nawa za ka siyar mun baka kuɗinka, saboda yanzu naka ne, ni ba nawa ba ne, ka riga ka mallake shi. Kenan wasu malamai suna ganin in ka dawo da abin ba ka da buƙatar shi, kuɗinka kake so, to yanzu saidawa za ka yi, shi mai saye kuma sai a yi sabon ciniki. Ya ce zahaba ilal awwal Ahmadu wa Shafi'i wa Abu Hanifa. Na farkon dai wato wayanda suka tafi a kansa daga cikin malamai akwai Imamu Ahmad da Imamu Shafi'i da Abu Hanifa, sun tafi akan cewa abin da ake nufi da iqala shine kwance ciniki na farko da aka yi tsakanin kai da wani wanda yana da buƙatar kuɗinsa, ga kayanka, ya baka kayanka, kai kuma ka karɓi wato me yake da suna, ka bashi kuɗinsa, shi kuma ya baka kayanka, shi kenan. Wa ila Thani, shi ko na biyun Malik ne kenan, zahaba ilaihi Malikun, Malik ya tafi a kansa rahimahumullahu, Allah ya ji kansu da rahama dukansu malam. Kenan Malik ya tafi akan cewa a sabon ciniki dai ne, in dai ka riga ka siyi abu ka tafi da shi ya zama mallakinka, in ka dawo da shi to sabon ciniki za a yi, ba wancan ba ne. Yanzu kamar ka kawo kayanka ne kasuwa ka saida, sai a ta yayin da ake so, in ka ga za ka iya saidawa ka siya, in ba ka iya ka san inda dare ya maka. An gane ku? Yawwa, kuma kowanne kabi, kowanne ka'ida tana nan. Wancan ɓangaren tausayi ne, wannan shi kuma shi ma ɗan kasuwa ai sai a yi masa, a tausaya masa, tun da kasawa ya yi kasiya, to kuma me abin dawowa? Duk da larura ka fada, in ka fada larura ka kuma in ka dawo, shi yana da incin ya ce to mu ka san yan riban nan ce muke buƙata, ta shigo kuma ba zan maida ta ba.
Ko ba haka ba?
Barantana ma wancan hadisin sabon ciniki ya fi ƙarfi.
Hadisin sabon ciniki ya yi ƙarhi. Ya saboda mi kaga hadisin na sabon ciniki?
A'a, in an riga an yi.
Shi akwai hadisi wancan wanda ya tabbatar da cewa in an ƙurga an yi ciniki ya tabbata. Shi wannan da ya ce kwance ciniki shi kuma bai tabbata ba ce ba ne. Wancan malamin fiƙihu ne, ya gane inda ake. Ko ba gane ba? Wannan shi ne gaskiya. Hadisin da ya ce cinikin ya tabbata yanzu sabo za a gina shi ne ingantaccen hadisi. In mun kalli wancan hadisi da yake maganar da an yi ciniki an rabu shi kenan ya riga ya auku. Kenan yanzu sai ya ce a kasuwa je ka tambaya farashin wannan abin nawa ne, ni nawa na saida ma, ko ba haka ba? Sai ya zagayo nawa ake saida shi, to kaza ne, to zan rage ma kaza in baka kuɗin ka ka ajiye min, in ya so ni kuma in sake jira. Ta yi yayi wata kaza ina nan ina ta kallon shi, ya za a ya shiga ya shiga, kuma ka sake dawo min da shi. Ya kaga matsala ce. Yawa ni ina ganin na shi ke nan Allah ya taimake ni kuma ka ce a'a, to in ka dawo to sabon ciniki za a sake. Na biyu ya ce la tajuzu al-iqalatu idha halaka ba'du al-mubi'i fil ba'd al-baqi. Yace bai halitta wato iqala kwance ciniki idan ɗaya daga cikin masu saye ɗin nan wato ya mutu cikin sauran abin da ya rage, babu zancen iqala. Wane ya sayi kaza to kuma sai ya mutu, bayan ya mutu ba a riga an gama wato me yake da suna biyan kuɗin ba, to zancen iqala babu shi. Kenan za a tabbatar da cinikin kamar yadda yake, su kawo sauran kuɗi ko kuma shi za a mace ko daidai yadda aka riga aka tabbatar da shi, to zancen iqala babu in dai ɗaya daga cikin su biyun nan ya mutu, babu wanda ke da ikon ci gaba da cinikin saboda wanda ake yin abin da shi ya riga ya rasu. Na uku ya ce la yajuzu fil iqalati an yanqusa thamanu aw yazida. Bai halitta cikin iqala a rage kuɗin wato na cinikin ko kuma a ƙara wani abu akan yadda aka yi cinikin. Wa illa in ba haka ba fala iqalatu, to ba iqala ba ne. Kenan bai halitta a rage, bai halitta a ƙara. In ba haka ba to ba iqala akai ba. Wa asbahat hina idhin bai'an jadidan. In ba haka ba to wannan ciniki naku ya wayi gari ya koma sabon ciniki. Tajri alaihi ahkamul bai'i bi kamaliha. Dukkanin hukunce-hukuncen kasuwanci za su gudana akan wannan sabon ciniki wato gaba ɗaya. Min istihqaq shufa'a, na ikon samun wato tsaye da shufa'a, wa ishtiratil qabdi fi ta'ami, da kuma sharaɗin cewa za ka karɓa yanzu yanzu cikin abin da ya shafi abinci, wa ma ila zalika min sigatil bai'i, da abin da yake zuwa ga haka na sigar kasuwanci wa gairiha da waninta. Za a tabbata akan haka in an dawo wato zai zamanto wato me yake da suna, in dai za a ce za a rage kuɗi ko za a ƙara to sabon ciniki ne. Duk abin da wato ya tabbata na cikin ciniki zai shiga kuma cikin wannan.
Na biyun nan a duba a sake duba shi.
La tajuzu al-iqalatu ya ce tajuzu ni sai nace la ko tajuzu al-iqalatu, iqala ta halitta in halaka ba'dul mubi'i, idan ɗaya daga cikin wato in halaka ba'dul mubi'i fi ba'dil baqi, idan sashen abin saidawa ya lalace cikin sashen abin da ya ragu, kenan bai halitta, ta halitta a yi iqala ɗin. Misali abin da ya saya har ya fara amfani da shi, shi ya siya abin ya je da shi gida, can da na karanta ba daidai ba ne, ya siya abin har ya je da shi gida ya fara amfani da shi, to abu ne wanda ana iya amfani da wani ɓangare ba gaba ɗaya ba ake sarrafa shi. Ai muna da abubuwan da za a ɗauko kaze 10 ne ciki amma cikin karto guda, to sai ya taɓa biyu uku, to duk da haka ya halitta ya ɗauko sauran nan ya ce biyan wanda yake da buƙata da shi ga ya can an yi amfani da shi, amma wannan ba buƙata ga shi a dawo min da kuɗi na. Ya halitta a musulunci. Wanda mu wannan kaga nan akwai ɓangare wanda mutane suna ba 'yan uwan wahala. Wa zai iya tuno wannan ɓangaren wanda daga cikin 'yan kasuwanmu ba su yarda da shi ba?
Wanda in ka siyi kaza ka dawo da shi, ko da larura ta sa ka dawo da shi, ba a karɓa. Ba ke iya tunowa?
Harkar TC.
Ya ce harakar TC.
Assalamu alaikum. Akwai wani nau'i na grillage, shi ba a iya saida shi sai rulo. Kuma in buƙata ta kama kamar na metar 2 ko 3, dole sai a ce sai rulo ka sayi. Ni na samu irin wannan grillage na katako.
Da ɗaya ne da naka da nashi. Wannan ya faɗe shi, ya ce harakar TC. To wanga ba shi ba ne mai matsala, shi harakar TC kaga wannan larurar ta gyara rayuwa ce kaɗai. Wanga shi bai da ma wata matsala. Akwai wanda yake da matsala, wa ke iya gano shi?
Kamar mangoro haka kamar.
Kamar abinci ka saya kuma sai ka zo ka ga rabi a lalace.
Shi wannan ɓangaren yaudara ne. Shi wanga abin lahiya shi lau, bai da matsala komai, amma ka yi amfani da saura, sauran ne kake so ka dawo da shi don a baka kuɗinka, sai ya koma a ƙiya. Kuma baka ci ba baka sha ba, bai da ciwon kai, bai da komai.
Amma ba su amsa shi.
Kuma ba su amsa shi.
Kamar kayan gini. Kayan gini.
Wallahi duk kun kasa gani, ni in gaya muku. Ɓangaren magani. Magani wanga da za ka siyo farmasi. Ka je da farmasi da takarda da komai ka je ka siyo shi. Don a zo a mawani aiki a likita, kana zuwa sai ya mutu. Ya mutu kuma kuɗinka sun mutu, wallahi wannan maganin yanzu ka siyo shi. Baka isa ba ka dawo da shi a baka kuɗinka. Ko ana yi? Ana yi? Ba a yi. Ko ka zo da kuka, wallahi wanda na saya saboda shi ya mutu, oh kai ka sani. Ba a maida ma kuɗinka. Ko ana maida alai? Wancan duka mai sauƙi ne, shi wancan larurar ka ba wata larura ba ce. Lahiyar ka sumul kakal ko ciwon kanka bai kai ya kawo ba. Amma wannan larura ce, la'alla ma ranto kuɗin kai sannan ka zo kai ka siyi maganin. Kuma kana zuwa wanda za a ma aiki ya tafi. Yanzu maganin gaba yanda za ka yi da shi, ba a sayen shi ba. Mahitarka guda inda son samu ne inda ka sau shi ka yi ka maida shi nan ne kaɗai, amma ba haka ba sai dai ka ce to ni ban saya zani da wanga maganin ba.
Malam, in ka san kamar wani wanda aka farmasi shi na iya shi amsa mishi.
Wasu suna amsa amma sai su rage mishi kuɗi.
Amma ba san shi zashi.
A ba farmasi ba ce to. Sai yan titi ne za ka zo ka zubar da shi kayan banza a tsince shi kamar paracetamol. Amma magani na ƙwarai in ya hito ya hito ke. In ka saye ka saye.
A kamar in aka samu wata farmasi, ka samu wani shi na iya shi amsa shi ce to zan ajiye shi, in na saida shi sai a maido muku. In bai saida shi.
To ka ja ce ana samun wasu su amsa su ce za su ajiye shi su tallata ma lokacin da aka siyar ka zo ka karɓa. Har yanzu dai akwai ciwon kai bai ƙare ba. Wallahi bai ƙare ba. Ko ya ƙare? Yau sai a waye san sa'ad da za a sai da shi. Kenan dai wannan abin da ake buƙata na sauƙi bai samu ba. Shi kuma wannan ƙa'ida ana buƙatar ta irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya ma bayan Allah, Allah ya tausaya muku. An gane ko? To wannan fasali da yake magana akan kasuwanci a nan ne wato me yake da suna ya ƙare, sai abin da ya shafi fasali na gaba da zai mana magana akan wato jumlolin ƙulla cinikayya da abin da ya yi kama da haka.
Lokaci ya yi, ya ce can da za a yi kiran sallah a yi tambayoyi, shi wannan fasalin a bari ha gobe sai mu shiga da shi ko ba ko me kuka gani?
Haka nan ne ni ma nake ni na tsaya yi.
Insha Allah.
Ka tsaya.
Sai ku yi.
Yawwa. Akwai bayani na cinikin na tambaya da aka yi wancan satin akan wani tsarin application ne, application mai trading, wanda muka ce haramtaccen ciniki ne.
Trading. Trading, eh. Ciniki ne.
Shi matsala rashin bayyana ga yadda abin yake. To shi malamai Ba sun ce haramtacce ba ne kai tsaye, kamar yana da tafsili, yana da wato filla-filla. To abu na farko, fuska ta farko, akwai ɓangaren abin da ake yi na saman wannan application na trading wanda za ka shiga ka in ka san yadda abin yake sai ka kalli ababen da ake siyarwa. Ma'ana in ka yi ilimin abin ka karanta sai ka ga nan ɓangare kaza ne, amma abin da ake siyarwa harakar ɗauko wani kaya daga wata ƙasa zuwa wani gari ne. Ana kawo masara ne ko shinkafa ko mota daga ƙasa zuwa kaza, ana sa hannun jari. Kaga abin da ake siyarwa halattacce ne, kuma sannan wannan a kafar da za ka sa kuɗinka ba ta da alaƙa da banki wanda yake haraka kuɗi da ruwa. Abin da dai ake siyar a sai fili ne a siyar, ko a sai wani abu wanda yake ribarsa a fili yake kuma babu can kai. In irin wannan ne halaka ne, mutum zai iya sa jarinsa a ciki don ya dinga samun wannan riba ɗin. In wannan ne babu matsala komai. To akwai na biyu wanda shi kuma harkar riba ce da kanta. Hannun jarin ne irin wannan wanda saman application ɗin ake yin sa, amma kuma suna alaƙa da ba da kuɗi da ruwa, sun iya sai da giya, sun iya duk wani abu na asha. To shi wannan sa kuɗi cikinsa haramun ne qat'an. To akwai na uku. Na uku shine shi kuma wanda su abin da suke yi su ma halattaccen abu ne, sai dai me suna da ma'amala ta za su iya ba da rance, amma rance mai ruwa, ko kuma za su iya ranto kuɗi a banki amma rance wanda yake mai ruwa. Shi ma wannan ba ka sa kuɗinka kenan. Fuska biyu halattacce guda kuma biyu haramtacce guda ɗaya ne wanda yake halattacce a ciki. Da haka dai kenan wannan abun shi dole sai mutum ya yi karatu mai zaman kansa a kai ya gano menene hakikanin abin da ake siyarwa. In ya so in bai saba ma shari'a ba sai ya sa hannun jarinsa a ciki, in ya saba ya bari. To shi kuma wannan sanin hakikanin abin sai an yi zurfaffen karatu.
Akwai shubuha kenan.
Akwai shubha, shi yasa ai asalin abin da ake kallo dama da ka ce shi ba tare da an yi filla filla ba za ka gani. Wancan hadisi da ya ce wala ta bi ma laisa inda ka kakka sai da abin da baya wajen ka bai hannunka. Kaga shi kuma wancan baka san me ake saida ba, amma tafsili amma filla filla ka gane me ake siya me ake saidawa, to wannan babu matsala in bai saba ma shari'a ba kuma.
Na'am.
Yawwa, Allah ka ganar da mu.
A kiran sallah za a yi sai.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin. A dangane da tambaya ɗaya ko biyu idan da akwai.
Minti 5.
Tambaya na shine yana faruwa kamar mutum wani ya saida ma kaya, to baka ida abin gashi kamar baka ida biyan shi ba. Kana ɗauko kaya sai ka gamu da wani ya ce ma yana son kayan ka wannan wanda kai ka yi ciniki da wannan mutumin ba amma baki da bashi kuɗi ba.
Na'am.
Sai ya baka riba. Yanzu ya ne wannan? Ina.
Ya ce shi tambayarsa kamar kai ne ka siyo kaya a shagon wani, amma ka ba shi rabin kuɗi baka ƙarasa biyansa ba. Ka ɗauko kayan sai wane ya haɗu da kai sai ya baka riba, ko ba haka ba? Bai da matsala, sayar masa za ka yi. Abinda aka hana a shagon shi shi wancan ka saida. Ba dai kun yarjejeniya ba, ka ba shi rabin kuɗi, yanzu dama me yake buƙata ka sayar, in ka sayar ka kawo masa sauran kuɗinsa sai ka samu mai riba. Inda aka hana ka ka saida a rumfashi, a ce ka fito da kayan bakin ƙofa kenan baka sauka ba sai mai siya ya zo, ba ka saida mai sai dai ka tura shi ina cikin shagon ya je ya siyo, kai kuma ka yi gaba da naka. Amma ka bar nan ka kama hanya sai wane ya ganka yana buƙata, sayar masa da kayansa tsaf ka karɓi ribar ka, yanzu ka dawo ka ba shi kuɗin shi ka sake siyan wani ka tafi da shi, babu matsala komai shi.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam.
Ciniki ne aka ƙulla na bashi. Mutum ya ɗauki kaya bashi, sai bayan wurin wata 3 sai gaza biya, sai ce zai dawo da kayan. Mai kayan shi kuma ya ce bai amsa.
To yanzu wajen alkali za su je ya warware musu. Shi wanga ba malami ba ne zai iya raba su, wanga alkali ne zai raba su.
Tunda malam ko ya ba da fatawa nan, me za ka cewa? Shi wancan sahibu haƙƙi ne, shi kuma wannan mai larura ne, biyu suka haɗu. Yanzu wancan za a ba haƙuri a ce duk kayan ka suna nan, kai haƙuri da Allah ka mai iƙala, ka amshi kayan nan, ko ba haka ba? In dai ba so kake a yi asara duka gaba ɗaya ba. Bai iya biyan ka, ya kawo kuka kenan, ka tausaya ne. Yawwa. In ya ƙiya to sai shi ya ce ya kai ƙarar shi. Tunda shi dai wanga ya riga ya yi saranda, ya ce bai iyawa. Allah ya shaida ya sani abin ya ƙi saiduwa yadda muka yi ka'ida lokaci ya yi. A ka'ida dama in lokaci ya kasa biya zai zo ya ma bayani ne, sai ka ƙara yanka mishi bi wani sabon kwanaki. Shi ne ka'ida. To in ka ƙiya ba ka iya yanka mai ka nuna dole sai ya baka kuɗinka, to sai ka kai shi ƙara. In ya so ta alƙali sai ya yi muku hukunci. Ka san ko da an je alƙali zai ce ba kayanka suna nan ba, eh, ɗauki kayanka. Kai tashi ta yaka. Matsala a ce ya cuce ka, to bai cuce ka ba, shikenan. Ba kuma kai in sake jin wata magana in ka ce ka mishi wani abu ni da kai ne. Ai haka ake a alƙali ko?
Ko da kayan malam sun shido kasa sun rage farashi.
Wa ya shiɗe su?
Lokacin da ya amshe suna sama, yanzu kuma da ya maido zai maido sun.
To shi ya sabke masu kuɗi. Allah ne ya sabke masu kuɗi. Dama harkar kasuwa gida biyu ne, wata ran a ci riba, wata ran aka ce ma naka sai hannunka kaɗai za su haɗu. A hannun wani ma sai ka yi asara, ba ana wannan ba. Ba akwai kasuwanci da muka ambata ba na mudaraba. Ka ba da kuɗi hannun wane ya dinga ciniki, an samu riba kana da in an yi asara wa ya taho. Wani rabawa, ka ji wai a rabawa, ka ji rikici. A yau shi ba ya asara wahala ba. Yau rabawa zumi za a yi kuɗinka, aikin shi ya tafi, kai kuma kuɗinka da aka rasa an rasa. Yauwa, ai shi baya da kuɗi. Kenan cikin kuɗin wane aka samu asara? Nashi shi ɗan kasuwa, don haka shi ya yi asara. Shi wancan mai jan kayan ba ruwan shi. Eh, in dai ya kiyaye bai yi abin da nake na yauwa, shi ne maganar gaskiya. In dai ba algus ciki babu matsalar komai. Dama kasuwancin kuɗi in za a ƙulla ya kamata a yarjejeniya ta fili, kar a yi dunkule-dunkule haka, a bayyane shi da kyau. In kaza ne kaza, in kaza ne kaza, in kaza ne kaza, a yi yarjejeniya da kyau. Kuma ka a cuci kowane ɓangare, kar kai kafi wancan wayo ka ƙure shi, ka naɗe shi, ka kanannaɗe shi ta yadda da ya tema asara zai dinga yi, kai kana cikin inuwa ya zama ɗan wahala, ka a yi haka. Kenan sai an tausaya ma juna.
Lokaci ya yi ma.
Wallahu a'lam.